لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan farfajiya ta masallacin Abu Huraira radiyallahu an a nan Sakkwato, birnin Shehu kuma birnin Sunna. Yau muna maraicin Litinin 23 ga watan wai 13 ko? 13 ga watan Ramadan. 12? Haka an kai? To kun dai gane kenan. To shi watan Jun shi ya riga ya mutu mu gare mu, 29 ko? Ya mutu, eh. 29 ga watan Jun shekara ta 2015. Alhamdulillah, mun kammala karatun Suratu Yusuf da Suratu Ra'ad duk a cikin tafsirin bana cikin kwanuka 10 na farko. Saboda haka za mu fara daga Suratu Ibrahim zuwa inda Allah ya ba mu iko. Bismillah, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
من هو؟
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد.
Su wane ne?
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا، أولئك في ضلال بعيد.
الذين. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Wannan sura sunanta Suratu Ibrahim saboda akwai ambaton Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu a cikinta. Annabi Ibrahim kuma shine kakan annabawa, kaka na kusan 49 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai kamar yadda za mu gani nan gaba cikin Ƙur'ani, la ya'lamuhum illa Allah. Karnukan da suka wuce Allah kaɗai ke iya ba da labarinsu, abubuwa da yawa ba a san su ba. Shi yasa malamai ke cewa, ko kuma hadisi ke cewa, kazaban nasabun, malaman history sun yi ƙarya. Abubuwa da yawa da ake faɗa cewa zuri'an wane daga wane ta fito, wane shi ya haifi wane, abubuwa da yawa cikin su ba gaskiya ba ne ba. Da yawa ba a rubuta ba, wanda aka rubuta ba a kiyaye ba, wanda aka kiyaye bai iso ba, wanda ya iso ba a da tabbas game da shi. Kaga akwai matsala kenan. To Suratu Ibrahim sura ce Makkiya, kamar sauran surorin Makka, ta mai da hankali sosai ga sanar da mutane Allah da tsoratar da su daga abin da zai raba su da shi. Shi yasa ta fara da alhuruful muqatta. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Kitabun anzalnahu ilaik.
Wannan littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka. Mun ga muku da Alquran da Alkitab, mu a musulunci idan aka faɗe su ba a jingina ga kowa ba, to littafin Allah muke nufi. Anzalnahu ilaik, littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka. Wannan ya nuna daga sama yake saukowa. Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, domin ka fidda mutane daga duhun duhwai, daga tarin duhwai zuwa ga haske. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya dulum take, duniya ɗib take, babu halin ƙwarai, babu aƙidun ƙwarai, babu tunani na ƙwarai, babu ɗabi'u na ƙwarai. Mutane sun lalace, ba su san Ubangiji ba, don haka ba su san haƙƙin sa balle su san haƙƙin bayinsa. Saboda haka duniya cike take cif da shirka, daga inda ake bautan duwatsu sai inda ake bautan itace, sai inda ake bautan az-zawahir at-tabi'iyya, kamar itatuwa, kamar rana, kamar wata, kamar ruwan sama. Akwai masu bautan ruwan sama. Akwai inda suke da multiple gods, alihatun muta'addida. Allahu akbar. Wata shekara, ina jin shekara 1989, na sha baku wannan labari wanda ke tare ne, na sha faɗa musu. Na yi tafiya da wani ba Indiya wanda mahaifinsa yana koyarwa ne a jami'ar abin nan a Zaria, Ahmadu Bello ta Zaria. Ba Indiya ne arni, muka zauna wuri ɗaya da shi a cikin jirgi muna taɗi. Sai nake tambaye sa addininsa, addinin Hindu yake ko kuma ɗaya daga cikin addinan Indiya. Sai na ce, to wa kake bauta? Sai ce, to ai wani iyayen giji suna da yawa. Ni ce kamar yaya? Ce ai kaga komai da nashi ubangiji. Yanzu tashin nan da muka yi, tashin musamman, akwai ubangijin da ya hore mana wannan. Akwai ubangijin zafi, akwai na sanyi, akwai na ruwa, akwai na wuta. To cikin labarin da yake bayar, don ku fahimci kwakwalwar ɗan adam in babu tauhidi yadda take, sai ke ce mini ai akwai lokacin da ake samun husuma tsakanin iyayen giji, tsakanin alloli. Sai bani labarin wani ya yi tafiya cikin ruwa, sai ubangijin igiyar ruwa ya so ya nutsar da shi, sai ya nemi agaji da ubangijin kankara, sai ya daskare tekun gaba ɗaya. Shi kuma ubangijin kankara da ya ga ana so a masa izgili, sai ya nemi agaji da ubangijin rana, sai ya narkar da kankarar baki ɗaya. Almara kirki kuma shi ya yarda da ita, ya yi amanna da ita. Haka iyayen giji suka yi ta faɗa tsakanin su har da ƙyan wannan da adam ya samu ya kuɓuta. Allahu akbar. Sai na tuna da abin da Allah ta'ala ya faɗa a suratul Nahl. Allah ba mu ayat ba sai na baka farkon ta ba. A ku ƙyale shi, gidansu ne, ya fi ku sanin kowane lungu a ciki. Na dai baka adireshi sura. Allah maka ba da gari. Eh, mun gan shi na alhamdulillah shekara 22 muna tafsiri tare da shi. Kuma ni dai ko da ya fara jamin baki alaramma ne ma da cin alqur'ani. So mafi karanci ne da kuka gan shi shekara sa 22 ɗauke da alqur'ani, yana cikin farko farkon alarammomin mu na Sokoto. To amma ga ayat ta laƙe masa, ko dai sai an baka farkon ta ne. Daraballahu masalan rajulan, ba mu ayat. A ba mutane za ka karanta ma ai. Bismillah. Daraballahu masalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani masalan. To duniya cike take da barna, gumu kaɗai ake bauta ko ina. Su musamman Indiya baka magana. Sannan zalunci ya game duniya. Duk wanda da ƙarfi yana zaluntar mai rauni, masu mulki suna zaluntar talakawa, mazaje suna cin zalun mata. To sai Allah ta'ala ya fito da wannan haske, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa Allah ya kira shi haske a wurare da cikin Qur'ani, a wasu wurare cikin Qur'ani ya kira Alqur'anin da ya zo da shi haske, kamar yadda a nan ya ce ya zo ne fidda ku daga wato tare duhu duhu. Yasa ce zulumat, zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Ga duhun jahilci, ga duhun kahirci, ga duhun zalunci, ga duhun miyagun ɗabi'u, ga duhun sabon Allah. Duk ya fidda ku zuwa ga me? Zuwa ga hasken imani, zuwa ga hasken shari'a, zuwa ga hasken Qur'ani, zuwa ga hasken kyakkyawar rayuwa da nagartattun ɗabi'u. To amma fa wannan ba zai yiwu ba sai da izinin Allah. Sai ce bi izinin rabbihim, ya zo ne ya fitar da ku daga duhu zuwa ga haske da izinin Ubangijinku. Don haka ba wanda ke gane tafarkin Annabi sai idan Allah ya so.
Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah. Ba wani dan adam ko wani mai rai da zai gane gaskiya sai Allah ya yarda. Duk hikimarka, duk iya maganarka, duk daɗin bakinka, duk iliminka, duk ƙararrar bayaninka, ka in kai Ja'far Mahmudu Adam wajen bada hujja, to sai ka tsaya gaban wani bai gane ba. Saboda me? Saboda mai gidan namu gaba ɗaya yayi bayani wasu su gane ba. To ya za ka yi? Sai da aka kai mace la'allaka bakhi'un nafsaka ala alla yakunu mu'minin. Shi wai kashe shakure wuyan kaza kai ka kashe kanka don bakin ciki su ki imani, ba aikin ka ba ne. In alaika illa albalagh, aikin ka shine ka isar da sako, amma gane wata Allah ce. Ko je mun karanta fa inna ma alaika albalagu wa alaina alhisabu. Kai ka isar da saƙon, sadar da shiriyar ga mutane aikin Allah ne, sannan yi masu hukunci akan sun shirye ko sun bata, wannan kuma aikin Allah ne, duk ba naka ne ba. Idan ka fitar da su daga duhu za ka kai su zuwa ga haske, ila siratul aziz hamid, zuwa ga godabin Ubangiji wanda shine buwayayye mai sifa ta godiya, wanda godadde ne ko mutane sun gode masa ko ba su gode masa ba. To sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayanin al-aziz al-hamid shine Allah. Ga asali larabci sai an kawo suna sannan a kawo masa sifa, amma a nan tabaraka ta'ala sai da ya kawo sifofinsa guda biyu sannan ya bijiro da sunan ila siratul aziz al-hamidillahi. Kaga maimakon ila siratil lahi al-aziz al-hamid sai ce ila siratil aziz al-hamidillahi, zuwa ga hanyar buwayayye godadde mai yawan godiya shine Allah. Kaga shi yasa Allah a nan ya zo ita majruri, duk da yake akwai kira ta zo da shi marfu'i, amma kira'an Hafs an Asim majruri ne. Allahi allazi tana cikin ayoyi biyu da suka fara da Allahi, babu ta biyu ala cikin suratul Hajj, ko kuma suratul Hajj take ba, wanda ta fara da Allahi. Eh, Allahi rafa samati ga Allahu ne, mun wuce ta cikin ra'ad. To Allahi Allahu kawo mana ita cikin Qur'ani. Allahi Allahu wannan ita ce suratul Hajj. Fa inna min taqwal qulubi lakum. To mu ma mun manta. Alarmomi suna irin wannan lagas din dan gano da sauwaƙe wurare da manuniya cikin Alƙur'ani. Allah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah shine wannan da abin da ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa duka nasa ne. Wa wailul lil kafirin min azabin shadid. Bone da azaba sun tabbata ga kafirai min azabin shadid. Bonen nan kuma yana da alaƙa da azaba mai tsanani a duniya da azaba mafi tsanani a lahira. Don haka kafiri bai ji daɗi a duniya ba, kafiri kuma ba zai ji daɗi a lahira ba. To amma yana iya samun wani ɓangare na jin daɗi a duniya, amma a lahira ma lahu fil akhirati min nasib min khalaq, bai da komai a lahira. Saboda matuƙar baka zo da musulunci ba, to ba ka ba da fayil ɗin da za a kalle ƙarshe ranar alkiyama. Su wane ne alkafirin? Sai Allah ba su sifofi guda uku. Yace alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah. Yastahibbuna alhayata ad-dunya. Kana iya cewa ahabba fulanun ad-dunya fa huwa yuhibbuha wa huwa mahbubuha wa muhibbuha wa hiya mahbubatuhu wa ashiqatuhu. Wani sun duniya yake. To nan Allah bai ce yuhibbuna ba, sai ce yastahibbuna. Wa ziyaratu fil mabna tadullu ala ziyarati fil ma'na. Kalma ta larabci duk lokacin da kaga ayi mata dori, to ma'anar tata tana da dori. Ahabba al-hayata ad-dunya yana da bambanci da istahabbaha. Akwai da yawa wanda yake son duniya amma saboda manufa. Mu muna son duniya amma saboda ita ce godiyar mu ta zuwa lahira. Muna son duniya saboda Allah ya yi mu cikinta don mu ni'imtu da ita, kuma ya gaya mana cewa qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya, sai ce khalisatan yawm al-qiyamah. Don mu an kai duniya kuma an je lahira mu za mu jin daɗi. So kada mu bar kafirai su ji daɗin duniya su kaɗai.
To amma akwai bambancin kaso duniya don manufa da kaso duniya so na ƙin ƙarawa. To wannan su ne yastahibbuna alhayatar duniya, wato suna da ƙari a cikin son, sun zaƙu wajen son duniya, duniyar don karan kanta suke son ta. So duk wani kafiri a duniya zaka iske basic tunaninsa a duniya ne. Ya'lamuna zahira min alhayati dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Don haka duniyar ita ce manufa ta farko. Shi ko mumini lahira ita ce manufa, amma yana amfani da duniya don ya cin mata. Don haka ka ce Allah ya ba mu kuɗi, amma don mu yi ne, don mu yi rayuwar da yake so, don mu yi rayuwar da za ta yarda da shi. Kada ka so kuɗi don son kuɗin Kanawa. Allah ka ba mu kuɗi don Kano ba ta yi sai da kuɗi. Allah kai ke da kuɗi, Allah baka komai da kuɗi, Allah mu ke buƙatar kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi. Malam Bakar kuma gaba Kano yana wannan addu'a, gaba Kano ce yana dariya a wurin da wafi. Allah kai ke da kuɗi, Allah baka komai da kuɗi, Allah mu ke buƙatar kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi. Sai malai dafa ka faɗa sai ce kai roƙi Allah gafara. Sai ce to Allah ka gafarta mana, ya bari malai wuce. Ya ce Allah Kano ba ta yi sai da kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi. To kaga son kuɗi don kuɗi kenan. Amma Allah ka ba mu kuɗi mu taimaki addininka. Yanzu wani asusun da muke ta magana kwanan nan na Manara misali, idan mu sa kuɗi ba ya za a yi mu yi? Ya za a yi mu taimaki waɗancan bayan Allah waɗanda suka shiga halin ta gayyara? Ya za a yi mu tallafa mu marayun da muke da su a tattare da mu? To komai duniyar na kuɗi ne. Wannan karatun da muke sauraro yanzu, nan da wani ɗan lokaci za a yaɗa shi duk jihar Sokoto ta hanyar NTA Sokoto ta gan shi. Nan da kwana ɗaya biyu Suna TV za su ɗauka, Africa TV za su ɗauka, Wisal za su ɗauka. Kafin wani ɗan lokaci duk inda ake jin harshen Hausa an ji wannan karatu. Da me aka yi wannan? Menene da Allah? To Allah ka ba mu kuɗi mu taimaki addini. Yawwa, amma ba ka ba mu kuɗi irin son kuɗi na Kanawa ba. Allah ce sai gonar hayatar duniya, kuma matsalar ita ce alal akhirah, suna fifita duniyar su akan lahira. Da haka duk lokacin da maslaha ta gitta tsakanin duniya da lahira, to su za su sa hannu ga duniya ne. Mumini shi kuma a kullum lahira yake kallo. Wannan alheri ina buƙatarsa, amma idan na same shi zai toshe mini hanyar samun lahira, haka ba zan samu sa hannu ba. To bambancin mai son duniya irin wannan so na su ƙaruna kenan da mai son duniya irin so na mumini don ya taimaki addini. To sifa ta biyu Allah ce wa yasudduna an sabilillah, suna ƙoƙari su yi toshiya su hana bi Allah. Duk inda kafiri yake sai in bai samu dama ba, amma ya fi son ya hana kayan addini, ya fi son ya hana ɗaukakar addinin Allah. In ko ya samu rana to zai shiƙe garinsa. Kuna ji abin da yake ciki China kwanan nan ko? Ana azabta musulmi, yan garuruwan da musulmi ke ciki an je an kafa musu ƙahon zuƙa, a bi su makaranta, a bi su ma'aikata, a bi su harkan titi, ana duka sai sun ci abinci sai sun sha ruwa, ba yadda su yi azumi ba. Kamar wani yake mallakar gangar jikin nasu ba nasu ne ba. An nuno su a BBC London, har aka yi fira da wasu daga cikinsu da wani mai fashin baki na siyasa. Me yasa China ta kafa musu ƙahon zuƙa kan wannan? Sannan an yi jekadan su na Birtaniya ya yi magana ya ce bai cewa uffan. Su siyasar su ba demokuraɗiyya suke yi ba, mulki ne na kama karya. Don haka suna da iko su hana talakawan su yin abin da ba su so. Su addinin musulunci ba su yarda da shi ba. Mun kuma a gurin mu fila ne na addini, ginshiki ne na addini. Ba ka musulunci babu azumi. Dole ne idan watan Ramadana ya kama kai azumi. Su kuwa an ce ba sa yi. Yanzu dokar ta kai ma da ta tabbata kana azumi za a kore ka aiki. Kun kuma san China yadda suke da aiki. Babu wani ɗan adam mahaluki wanda ya ɗauki aiki a ƙidatan kamar ɗan China. Saboda su by awa ma ake biyan su, ba wata wata ake biyan su, gwargwadon aikin awannin da kai gwargwadon abin da za a biyan ka. Wani amintacce na a Kaduna ya je ya yi odar kwamfutoci a China. Aka ce yara 'yan shekara 11 ɗaya zuwa 13 su yi masa, in kwamfuta miliyan 1 yake so za su yi mashi. Kai yaron ka ɗan 13 nan ko buɗe ta daure ta bai iya ba yanzu. To in guda miliyan kake so, yara 'yan shekara 11 zuwa 13 su za su kera maka. Kaga shi sun san muhimmancin aiki.
Da sana'a. To za a kore ka aiki in ka yi azumi. Ya sudduna an sabilillah. Wanda bai hana din ba baya so a ransa, amma watakila yana da wata maslaha ta riƙin hana. To ina ma a ce abin da China take yau, hukumar Saudiya ta fito ta la'ance ta, hukumar Syria da ta Masar da ta Iraki da ta Sudan da duk hukumomin da shugabannin suke musulmi su la'ance su a ce ku ba musulmi yanci. Ba za a yi wannan ba. Amma jaridar Charlie Hebdo da ta zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi katun ɗinsa, ta muzanta addinin mutum biliyan 2 da ƙari a duniya, ita wannan jaridar ba ta yi laifi ba, yancin ta ne take yi. Nan za ku gane irin duniyar da muke rayuwa a cikinta. Wa yasudduna an sabilillah, suna hana abi Allah, wa yabghunaha iwaja, suna ƙoƙarin a karkatar da addini. Sannan duk inda kafiri yake duniya yana gurin a canza addini. Shi sha'awa ya kama ina ma da za a ɗauke musulmi ba wahala ga da suka yi cikin Ramadan, ina ma da za a raba su da zuwa hawan duwatsun Laraba su toga duwatsu nan Filato su hau, ina ma za su daina wannan duki-duki da suke yi. Matar army an ce mijinki ya taɓa sallah, ta ce oh ya yi so biyu, ya yi guda Ƙauran Namoda guda kuma Kano. An ka ce ke ba sallah idi aka nuyi ba. Ta ce oshe wagga ta tudda ruwa da ɗai da ɗai bai taɓa yi. Wani gona ya waje sun suna ganin wahala ce muke, suna so a karkatar da addini. Allah ce ula'ika fi dalalin ba'id, wannan suna cikin bata mai nisa, akwai wahala su ji kira saboda su yi nisan da ko an kira su ba sa ji. Allah kai mana kariya. Wa ma arsalna min rasulin illa
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi. Allah ce ba wani manzon da muka aika ya zamo jekadan mu zuwa ga wasu mutane sai ya kasance ya iya harshen su, sai da harshen su yake magana. Saboda duk annabawan da aka aiko a baya ana aiko su ne ga wato specific mutane, wani ɓangare na mutane. Mutanen Lot zuwa ga Sadom, mutanen Annabi Shu'aib zuwa ga Madayana, ko Annabi Hud zuwa ga Adawa. Kowane annabi zuwa ga wasu mutane ake aikinsa. To sai ya zamanto yana magana da irin yarensu domin su fahimce su. Saboda in an ce sai an zo da tafinta to ana iya samun matsala, mai fassara yana iya canza magana. To sai ka ce a direct ake son kowane jekada idan ya karɓi saƙon Ubangiji ya isar da shi kai tsaye zuwa ga mutane. To da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya zamanto shi na duk duniya ne baki ɗaya. To da wani yare zai magana? Ko dai a bashi duk yarukan duniya ya iya su, in ya so ya shiga ya ta magana da kowa da kowa, ko kuma a bashi yare guda wanda ya sha malin sauran yarurrukan baki ɗaya. Wanne Allah ya zaɓa? Na biyun. Saboda me? Saboda ai ya zo ne shi ma ya fara da'awarsa a cikin wasu mutane waɗanda su ne za su ɗauki da'awar su shiga duniya su yaɗa ta. Sabon manzon Allah menene yarensu? Al'ummar manzon Allah menene yarenta? Larabci. Saboda haka sai ya zo da harshen Larabci, sai isar da saƙo, sabai suka ɗauka suka yaɗa ma duniya. Don haka duk duniya babu wanda ya samu ladan musulunci kamar su, saboda su ne jekadun manzon Allah, su ne suka isar da saƙo ga duniya. Ba domin su ba da bai iso gare mu ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ku kiyaye alfarmarsu, ku kiyaye mutuncinsu, ku tsare darajarsu, duk wanda ya taba su baya tare da ni, sallallahu alaihi wasallam. To idan manzo ya isar da saƙo, fa yudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha, sai Allah ya batar da wanda ya so bayan ya ga gaskiya, ya shirye da wanda ya so bayan gaskiya ta bayyana. Domin idan ba bayyana gaskiya ba, ba wanda zai ganta. To idan aka bayyana gaskiya shikenan, fa yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Allah ya ce huwal azizul hakim. Allah buwayayye ne wanda cikin buwayarsa shi kadai ke ba da shari'a, shi kadai ke batarwa. Duk wanda ya ce ya shiryar da kai, a'a, sai dai ya baka jagora zuwa ga shari'a, amma shiryawa ta Allah ce. Shine Allah ta'ala yake ce manzonsa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba za ka shiryar da wanda kake so ba, Allah shine wanda yake shirye da wanda ya ga dama. Alhakim, Allah shine gwani wanda a cikin gwanintarsa baya shirye da kowa sai wanda cancantacce ne ga shirya, baya batar da kowa sai wanda cancantacce ne ga bata. Malamai sun yi hujja da wannan aya akan wajabcin koyon ilimin larabci ga musulmi. Saboda me? Saboda mu san saƙon Allah, tunda jekadan da aka aiko mana da larabci ne yake magana, to ya kamata mu koyi larabcin nan gwargwadon yadda za mu san saƙon da ya zo da shi, maimakon ya zama kullum tafinta ake mana tsakaninmu da shi, ya zama to kai tsaye muna iya sauraron maganarsa. Wasu malamai kuma suka ce farali ne an ba aini ba, ba kowa da kowa yake wajibi ya koyi larabci ba, a'a, masu koyon larabci su ne da za su karantar da mutane addini. Gashi yanzu mun karanci larabcin, mun karanci littafin da Allah ya saukar, kuma gashi muna fassara muku zuwa ga yarenku da kuke ji kuma kuka iya. Suka ce to idan wasu suka iya ba dole ne sai saura sun iya ba, amma fa duk da haka akwai yanki na larabci wanda dole ne. Mutum ya ce shi ba zai iya koyon Allahu akbar ba, ba zai iya koyon sami Allahu liman hamidahu ba, ba zai iya koyon assalamu alaikum wa rahmatullah ba, ba zai iya koyon alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ba, to na ba musulunci ke so ba. Sa ko wani yanki na larabci da dole ne sai ka iya shi. Walaqad arsalna Musa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Kuma haƙiƙa mun aiki Musa in ji Allah bi ayatina, mun bashi ayoyinmu, mun bashi hujjoji, mun bashi mu'jizoji guda tara. An akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, muka ce masa ka je ka fidda mutanenka daga duhu zuwa ga haske. Wannan ya nuna kenan duk annabawa suna zuwa ne, ko kuma manzanni suna zuwa ne a lokacin da duniya ta caɓe, a lokacin da ake rikici, a lokacin da ba a gane gaskiya ba, a lokacin da ba a tauhidi, akwai shirka, to sai manzanni su zo. Wannan yana daga cikin ta'rifat da malamai suka yi na manzo, cewa manzo shine wanda aka aiko ga mutanen da suke shirka, annabi shine wanda aka tada shi cikin musulmi. Tarifin da kuka fi sani shine cewa annabi wanda aka aiko ga kansa shi kadai ko ga matarsa ba aiko shi ba, manzo shine da aka aiko ga mutane. Malamai da sun ce ba su goyi bayan wannan fassarar ba, saboda ba a suranta kai a aiko ka ga kanka a ce duk da matarka ba sai ta bi ka ba, ba taɓa haka ba. Annabawan bani Isra'ila gaba ɗaya wa'azi suke yi. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu yatadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Wanda in an yi laifi ba sa cewa a bari, to a ce su kutum daga wurin Allah ake zo maka da sako, Jibril ya zo ya gaya maka sako, amma ba za ka gaya ma kowa ba, ba taɓa haka ba. Duk wanda aka aiko ba sako daga wurin Allah don ya isar da shi ne, sai dai isarwa iri iri ce. Idan aka aiko ka cikin musulmi kamar annabawan banu Isra'il, galibi cikin musulmi aka aiko su, to kai annabi ne. Sannan kun ga annabi Adam ai ba manzo ba ne ba. Manzo Allah ya bayyana mana cewa manzo na farko shine Nuh, shine manzo na farko da Allah ya aiko. To kakansa Adam fa, kakansa Ilyas fa, duk annabawa ne ba manzanni ne ba. Saboda me? Saboda babu kafirci a lokacin su. So manzo shine wanda aka aiko akwai kafirci don ya gusar da shi, akwai shirka don ya wanke ta, ya sabar da tauhidi. Allah ya ce wa zakirhum bi ayyamillah. Musa, ka fidda mutanen Misra daga duhufai zuwa ga haske, sannan ka tuna yadda su da ni'imomin Allah, ka tuna yadda su ni'imomin da Allah ya yi musu ga rayuwa. Inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Hakika cikin aiko manzanni masu gargaɗi Akwai ababen lura, akwai abin ɗaukar izina, akwai ayoyi likulli sabbarin shakur, ga duk wani mai haƙuri kuma mai yawan godiya. Wannan ya nuna kenan as-sabr wa shukur su ne manya-manyan sifofi masu imani, haƙuri da kuma godiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin mumini yana ba shi sha'awa, ajaban li amril mu'min. Al'amarin mumini na da ban sha'awa. Me yasa? In asabatu sarra'u shakar fa kana khairan la, wa in asabatu darra'u sabar fa kana khairan la. Shi mumini idan ya ji daɗi sai ya ce alhamdulillah, shikenan sai wannan hamdalar ta jawo masa ƙarin ni'ima. La in shakartum la ziran shi na nan tafi yanzu aya guda ita za mu cimma. Sannan idan mugun abu ya same shi sai ya haƙuri ya bar ma Allah, ya ce hasbunallah, hasbi Allah, ya bar ma Allah. Sai manzo Allah ya ce to wannan kuma haƙurin sai zame masa alkhairi, sai ya samu masa da yadda Allah, sai zanto wannan damuwar bata kai shi ko ina, bata samu shi da matsala ba. Wa idh qala Musa liqawmi dhkuru ni'matallahi alaikum. Musa ya umarni, ya bi umarnin Allah. Allah ya ce wa dhakkirhum bi ayyamillah, shi kuma ya ce uzkuru ni'matallahi alaikum. Ka ambata lokacin da Musa alaihi salam ya ce wa mutanensa uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya ta akan ku, id anjakum min ali fir'aun, lokacin da ya kuɓutar da ku daga jama'ar fir'auna. Al su ne jama'a, jama'arka, alu fir'aun, jama'arsa, fadawansa, ministocinsa, ma'aikatansa, zabaniyawansa, duk ana kira su alu fir'aun. Shi yasa Allah ta'ala ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Duk jama'ar fir'auna za a rinka wato gasa su ga wuta dare da rana. Ina kazan nan mai dawafi, kun san ta ko? Ta juya nan ta juya nan. Wata ta je Makka ta ce kai lalle Makka imanin su yayi yawa, kaza da kanta take gasa kanta. Ta ce ta ga kaza tana dawafi tana gasa kanta. To haka ake jirkita su. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Allah ce wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Jama'a fir'auna za a shigar da su azaba mafi tsanani ranar alkiyama. To alu fir'aun su ne zabaniyawansa, ma'aikatansa, ‘yan kazaginsa. To Allah ya tsartar da banu Isra'ila daga sharrinsu lokacin da suka biyo su guda-guda, suka biyo su kai jama'a, suna ƙoƙarin su tsallake tekun Nil, su ko suna ƙoƙarin su biyo su su kama su. A lokacin ne ashabu Musa suke ce masa inna lamudrakun, wallahi fa an gama da mu, an cin mana. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Allah ya kuɓutar da su, ya tserar da su, ya fidda su. Allah ya ce yasumunakum su al'azab, jama'ar fir'auna suna gana muku muguyar azaba. Wace irin azaba ce? Azaba ce ta talautarwa, azaba ce ta kama karya, azaba ce ta zalunci, azaba ce ta raba kanku. Wato mulki fir'auna yayi irin wannan mulki da muke ce mana dictatorship na kama karya, wanda baka da ikon kanka a cikinsa. To sannan kuma karawa da karau lokacin da ya ji labarin Annabi Musa zai bayyana, wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, sai ce duk ɗan da aka haifa cikin banu Isra'il in namiji ne a yanka shi, amma in mace ce a batta ba komai. Shine wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, suna yayyanka 'ya'yanku maza, suna barin 'ya'yanku mata da ransu. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin wannan kubutarwa da Allah ya yi maku akwai bala'un, akwai ni'ima, akwai kyautatawa min rabbikum, daga Ubangijinku, azimun, wanda wato ni'ima ce mai girma. Ko kuma wa fi dhalikum bala'un, a cikin wannan jarabawa da aka yi muku, a cikin wannan abin da fir'auna yake muku, akwai bala'un, akwai jarabawa azimun mai girma min rabbikum, daga Ubangijinku. Wa in ta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Amma dai da ka haɗa ayar da ya fi Allah.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا.
In takfuru.
إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Wa iz ta'azzana rabbukum, manzo Allah ka ba su labari, ka tuna yadda su lokacin da Ubangijinku ta'azzana, wato ya ba da shela, ya sanar, ya yi alkawari cewa la in shakartum la azidannakum, wallahi idan kuka yi godiya, wallahi tabbas ni ko zan ƙara muku. Haka alkawari ne na Allah, duk wanda yake godiya ga ni'ima to Allah zai ƙara masa. Wala in kafartum, in ko kuka butulce kuka ki godiya, inna azabi la shadid, hakika azaba ta mai tsanani ce. Godiyar Allah tana nufin abu na farko, ka yarda a zuciyarka shi maka ni'ima. Kada ka samu ni'ima ka ɗauka wani baka ba Allah ba, da kayi haka to ka butulce. Abu na biyu, ka furta da bakinka ka ce alhamdulillah, hamdan lillah, shukran lillah, alhamdulillah hamdan shakirin, alhamdulillah hamdan kasiran tayyiban mubarakan alai. Ka yaba ma Allah akan yayi maka godiya, yayi maka ni'ima. Sannan abu na uku, ka yi amfani da ni'imar nan wajen yardar da shi. Kada ka yi amfani da ni'imar nan wajen sabonsa. Idan Allah ya yi maka ni'ima, ya baka kuɗi, ko ya baka mota, ko ya baka gida, sai ka ji daɗi, ka san Allah ya baka, ka ɗaga hannu ka ce Allah na gode ma, amma ka yi amfani da su wajen saba masa, to bakinka ƙarya yake yi, baka gode ma Allah ba, kai butulu ne. Shi yasa butulci yayi yawa a cikin mutane, domin ba wanda ya gode ma Allah ga ni'ima sai wanda ya yi amfani da ni'imar nan wajen yin da'a ga Allah. Wa qala Musa, kuma annabi Musa ya ce wa mutanensa, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, idan da ku da duk mutanen duniya, duk mutanen da ke kan ƙasa, in kun kafirce ma Allah, fa inna Allah la ghaniyyun hamid, hakika Allah mai wadatuwa ne, ba abin da ke ƙara ma mulkin sa gwabi, ba abin da ke ƙara ma ikon sa faɗi. Duk mu taru duniya gaba ɗaya mu gode ma Allah, duk mu taru duniya gaba ɗaya mu bi Allah, bai ƙara Allah da komai ba. Duk mu taru gaba ɗaya mu ƙi Allah, mu ƙi bin Allah, mu kauce ma Allah, mu kafirce ma Allah, bai rage Allah da komai ba. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'ajabtu kulla wahidin minkum mas'alata ma naqasa dhalika min mulki shay'an illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Hadisin Abu Dharr ko wanda Imam Nawawi ya kawo cikin arba'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya faɗa, ya ce ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku duk za su taru gaba ɗaya, zuciyarsu ta zama kamar ta manzon Allah. Ya ce wannan bai ƙara mini komai. Ya ku bayina, da farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljannunku da za su taru gaba ɗaya, kowa zuciya ta zan kamar ta shaiɗan, ba zai rage komai a cikin mulkina ba. Ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da aljannunku da mutanenku duk za su taru gaba ɗaya su tsaya wuri guda, kowa ya ɗaga murya ya ce Allah ga buƙatata, in biya ma kowa buƙatarsa, ba abin da zai rage cikin ikona da sarautata da wadatata da arzikina sai kamar abin da allura za ta rage in an tsoba ta cikin teku an fisuwa. Wa a haka akwai wanda a haka banda Allah? Shine annabi Musa yake faɗa musu, fa inna Allah la ghaniyun. In duk duniya ta kafirce, Allah ba abin da ke cuta masa, ba ka rage masa mulkinsa. Kuma hamidun, Allah godadde ne, sifofin godiya sun tabbata gare shi, sunayen godiya sun tabbata gare shi, ayyukan godiya sun tabbata gare shi. Duk aikin Allah na godiya ne. Huwa alladhi la yuhmadu ala makruhin siwa, shine wanda ko abin da ba a so an ka gani dole a gode masa.
Domin akwai hikima da ta sa ya samar da shi ga bayansa. Alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum?
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Sai manzanni suka ce musu me?
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Mi manzanni suka ba da amsa?
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am, wa ma lana alla natawakkala ala Allah.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Allah ya gafarta ma iyayenka Alaramma da nawa da naku da na sauran musulmi. Alam yatikum naba'ul ladhina min qablikum qaumi nuhin wa 'adin wa Thamud wal ladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Allah ya ce alam yatikum naba'ul ladhina min qablikum, shin labarin al'ummomin baya wanda suka gabace ku bai zo muku ba ne? Qaumi nuhin wa 'adin wa Thamud wal ladhina min ba'dihim, adawa, mutanen annabi Nuhu da adawa da samudawa da waɗanda suka zo bayansu, la ya'lamuhum illa Allah, kowa bai san yawansu ba sai Allah. Duk wanda ya ce maka ya iya kirge su ba gaskiya ba ne, Allah kaɗai ya san yawansu. Da aka yawan ƙabilun da aka yawan jama'un da an kai, yawan al'ummomin da an kai, waɗanda annaba suka yi musu gargaɗi, Allah kaɗai sai iyakar su. Shi yasa Allah ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ba wata al'umma face mai gargaɗi ya shuɗa a cikinta. Kuma bi lisani qaumi, kamar da ayar da muka karanta da zutacce, da yaren al'ummarsa. Malam, a duba in Qur'ani ne a ba mutane su. Qur'ani ne ko tufafi? To a raba mu mutane. Amma mallakan masallaci ne, ba kyauta ba ce ba. Yan ƙare sai aje gobe a koma amsa. Allah ya saka mu wanda ya kawo su da alkhairi. Je mu yi bayani ce alƙur'ani da kenan ba su wadatar mutane, wasu kuma ba su tahowa da ƙur'ani daga gidajensu, kuma ƙur'anin ne muke bita, so muna so kowa ya zana da ƙur'ani rungume a hannunsa. Allah ya ce walladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah, al'ummomin da ke bayan su ba wanda ya san yawan su in ba Allah ba. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su sun zo musu da hujjoji, faraddu aydiyahum fi afwahihim, sai suka mai da hannayensu ga bakunansu. Imam Shinqiti a cikin Adwaul Bayan ya kawo fuskoki da yawa na fassara wannan aya, amma dai muradi shine suka tozarta su, suka toshe musu baki, suka ce kun shiru, ba musu magana, ba musu ma bayanin da kuke ya ku manzanni. Wa qalu inna kafarna bima ursiltum bih, suka ce mu mun kafirce abin da aka aiko ku da shi. Ashe kun san aiko su ne aka yi, amma kuma kuka kafirce? To ba da su kuka kafirce ba, da Allah da ya aiko su ne kuka kafirce. Wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib, kuma mu muna cikin shakku zuwa daga game da abin da kuke kiran mu zuwa gare shi. Murib, shakkun nan kuma mai ƙarfi.
Wato shakka wadda ta kusa kai yaƙini cewa ƙarya kuke yi, ba aiko ku an kai ba. Haka ba mu da buƙata da wazi. Abin nan da kuke kiran mu na cewa mu bar bautar kowa mu koma ga Allah, ba mu buƙata shi. Qalat rusuluhum afillahi shakkun. Manzannin suka ce musu, a'a, shin afillahi shakkun, yanzu akwai wani kokonto game da Allah? Akwai mai hankalin da ke kokonton Allah cewa shi ne makaɗaici wanda ya cancanci bauta, cewa shi ne mai aiko manzanni don su isar da saƙo? Fatiris samawati wal ard, Allah nan fa ne da ya kage halittar sammai da ƙasa. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum, kuma yana kiran ku ne domin ya gafarta muku abin da kuka yi na zunubin ku, wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, yi muku jinkiri zuwa ga wani lokaci da ya ambata. Qalu in antum illa basharun mithluna. Sai suka ce, af, to ai ku ba wasu ba ne ille mutane irin mu. Tunda ko ku mutane ne irin mu, ba hujjar da za ta sa ku ce wato an aiko ku zuwa gare mu. Wanda duk za a aiko mana dole zan mala'ika ne. To wa ya gaya musu cewa mala'ika ake aiko mutane? Ba taɓa aiko mala'ika zuwa ga mutane ba, sai dai aiko shi zuwa ga jekadan da aka aiko mutane. Turiduna an tasudduna amma kana yabudu aba'una. Kafirai suka ce ma manzanni, ku dai so kuke ku raba mu da abin nan da iyayenmu so kasance suna bauta, to mu ba za mu bari ba, mu yan gargajiya ne, mu yan al'ada ne, abin da iyayenmu ke ko bata ne mun yarda da shi. Ka san ba batacce duniya irin wanda ya ce ni dai duk inda Allah ya kai kakana na yadda ya kai ni. Wawa. Maimakon ka yi fatar ka zamo kai ne sanadin tsiran kakanka, ko ba yi, ko da yana bisa bata, yana bisa gurbata, idan bai mutu bisa ga shirkar da Allah zai hana shi shiga aljanna ba, ya zama kai ne sanadin ya samu aljanna. Sai ka ce a'a, ni da duk inda ya duk inda yayi ayi can da ni. Babu jahili irin wannan. Fatuna bi sultanin mubin. Wawaye suka ce manzanni, ku zo mana da hujja ga hili mu gani. To in Allah ya aiko ku, ku kawo hujja. To aiko manzanni ba abin su bashin hujja. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum. Manzannin suka ce masu, mu fa kar ku ɗauka wasu 'yan mala'iku mala'iku ne haka, a'a, ko ku ɗauka wasu 'yan aljannu aljannu ne, in nahnu illa basharun mithlukum, mu manzanni mutane ne irin ku, ba abin da ya bambanta mu da ku in ban da saƙo da aka aiko mu da shi zuwa gare ku. Allah ya ɗaukaka mu da ku ne da wannan saƙon, amma miza ta ɗan adam ba mu da ita a kanku. Yadda kuke hutawa in kun gaji, haka muke huta in mun gaji. Yadda kuke ci ku ƙoshi, haka muke ci mu ƙoshi. Yadda cikin ku zai murɗe ku sheƙa ku yi bayan gida, haka mu ma muke yi. Yadda kuke auren mata, haka muke aure. Yadda kuke haifuwar 'ya'ya, haka muke haifuwar su. Yadda kuke cin kasuwa ku saye ku sayar, haka muke saye mu sayar. Shi yasa manzanni kiwo suke yi. An yi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake matashi, sanda za a kira shi a ce zo ka kai mana kiwo, a biya shi kuɗi. Kaga mutum ne kenan irinka ta wannan fuska. Ta ina kuka bambanta? Shi zaɓaɓɓen Allah ne wanda aka aiko shi da saƙo na shiryar da mutane zuwa ga gaskiya. Nan bambanci yake. Amma a zama 'yan adam duk bil adama kuke. Shi yasa yadda za a ce kai wani dan wani dan wani, haka shi ma za a ce Muhammadu ne dan Abdullahi dan Abdulmuttalibi dan Hashimu dan Abdulmanafi dan Qusayyu dan Kilabu dan Murrata dan Ka'abu dan Lu'ayyu dan Galibu dan Fihiru dan Nadru dan Fihiru dan Mudrikata dan Khuzaimata dan Ilyasu dan Nazaru dan Ma'addu dan Adanana, jikan Isma'ilu dan Ibrahimu, jika ko kuma tattaɓa kunne na 49 ga Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam. Kaga ashe sansara ce ta 'yan adam ko aljannu ne, mala'iku ne su waɗannan mutane ne. Sannan shi ma ya haifu, ya haifi Alƙasim, ya haifi At-Tayyib At-Tahir, ya haifi Ibrahim, ya haifi Zainab, ita ce ma yarsa ta farko babba. Sannan ya haifi Ummu Kulthum, ya haifi Ruqayya, kai Ruqayya ita ce gaba da Ummu Kulthum. Sannan ya haifi Fatima, ita ce yar autarsa. Sannan su kuma wasu su sun hayayyafa, duk mata sun yi aure sun haifu, mazan ne ba su girma ba. Qasim da Tayyib da Ibrahim duk ba su girma ba, amma da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima kowace ta yi aure, kowace ta haifu, kuma duk gidan Banu Umayya manzo Allah ya kai su. Dan shi aka mutu. Duk ƴaƴan manzo Allah guda huɗu in ban da Fatima gidan Banu Umayya suka yi aure. Banu Umayya masoyan manzo Allah ne, ƴan shi'a suka mai da su maƙiyansu, saboda su duk wanda an masoyan manzo Allah maƙiyansu ne.
Qalat rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum. Manzannin suka ce musu mu ba mutane ne irin ku, walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadi. Cikin haka Allah yakan yi baiwa ga wanda ya so daga cikin bayansa. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idhnillah. Ba mu da wata hujja da za mu zo muku da ita daga wurin Allah in ba da yardar Allah ba. Ba wani annabin da ke kago maka kansa mu'jiza. Da haka mu'jizoji daga Allah suke, kuma baiwa ce zuwa ga waɗanda ya zaɓa daga cikin bayansa. Haka karamomi. Annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi kowa mu'jiza. Saboda me? Saboda shi an ba da karama har cikin al'ummarsa, kuma tasa ce. A zamanin sahabbai karamomi da yawa sun bayyana. Akwai Sayyidina Umar, lokacin da yake kan mimbari Allah ya gwada masa rundunar musulmi wadda ya tura ƙarƙashin Sariya, ya nuna musu ga kafirai nan sun biyo musu ta baya. Yana cikin hudubar Juma'a sai ce ya Sariyatul jabal aljabal aljabal. Sai suka ji muryar Umar, ga Umar yana Madina, suka ji yana ya Sariyat aljabal aljabal aljabal. Sai suka yi maza suka koma wajen dutse suka yi kariya da shi, sai suka fuskanci makiya. Da suka dawo Madina suka ce a'a, wata rana fa ga abin da ya faru. Sai mutanen Madina suka ce mu ma Umar na huɗu mun ji yana ya Sariyatul jabal aljabal, mun san abin da ke faɗi. To wannan karama Umar ce, amma karama manzon Allah ce, don al'ummar sa an ka ba. To kaga ba wai Sayyidina Umar ya bushi iska yana so ya gwada ma sahabbai karama yayi kuri ba, haka abin yake ba. A'a, Allah ne ya kawo masa ita a daidai lokacin. To an ba da labarin Mujaddidi Dan Fodiyo cewa wani basarake ya shimfiɗa masa tabarma akan rijiya ya zauna bai faɗa ba. To shi wanda bai fahimci karama matsayinta a shari'a ba, ɗaukar yake Mujaddidi ya san da rijiya zuwa ne ya zauna, da ya san da ya ce zauna wallahi da ya faɗa, don ba a wa Allah hakan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ga abin gudu gudu yake yi, barin sa yake yi. Lokacin da aka gaya masa, Jibril ya gaya masa ga Yahudawa su ɗauki dutse za su azaba, tafiyar sai ya bar wurin. To amma ya zauna bai sani ba, Allah don ya gwadi wannan bawan sa ne, waliyin sa ne, sai ya hana tabarma ta faɗa da shi. To wannan ita ce karama ta hakika ne idan ta tabbata. Da waɗannan abubuwa ne da galibi ba su da isnadi, labarai ne yayata su ake, amma suna iya tabbata. A al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shi ana samun karamomi. A yau ɗin nan kada iya samun karamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ƙasar India ko Indonesia ko Makka ko Sokoto ko wani gari, ba mamaki. So mu ahli suna ba ma son karama, amma muna so a fahimce ta yadda sunna ta gwade ta. Ba wai kawai wani wali zai bushi iska yayi karama da ga dama ba, ce in ma kuka matsa abin zan yi kaza. Akwai mai ce yana fasa mutuwa ya matsa mai ko. To su wasu abin da suka ɗauka ma waliyi ma sai an bi izinin sa ma sannan za a karɓi rayuwarsa. Tunda an bi izinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to duk wani waliyi ma sai an bi izinin sa. Wato wannan rage ma ƙoƙarin rage darajar manzon Allah ne, ko kuma ya ce rashin sanin daraja da girman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ana nuna lokaci, bari mu ƙoƙari mu kai ga gaba. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idnillah. Ba mu iya zo muku da wata hujja ko wata mu'jiza in ba da izinin Allah ba. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah ya kamata mu'minai su dogara. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah, me zai hana mu da mu dogara ga Allah? Wa qad hadana subulana, alhalin ko ubangijin mu ya shiryar da mu zuwa ga hanyoyin mu na gaskiya na shiriya. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, manzanni suka ce kuma wallahi muna shirin yin haƙuri akan duk wata cutarwa da za ku yi mana. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah ya kamata mu'minai su falyatawakkalul mutawakkilun, duk masu dogara ga Allah ya kamata su dogara ba ga kowa ba. Malam, karatu bai kare ba, karanta mana waɗannan ayoyi mu gani akwai buƙata gobe sai mu sake bitar su. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Wastafti
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
min wara'i.
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Yatajarra'u.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Allah rama, Allah ya ma albarka. Waɗannan ayoyi ba su fassarwa yau ko ba komai. Akwai wani bawan Allah da aka sanar da ni yanzu nan cewa yana so ya karɓi kalmar shahada, don haka za mu ƙaru so sai a gabato da shi domin ya karɓi kalmar shahada a gaban jama'a. Most welcome, brother. Kana jin Hausa? Akwai Hausa. Ya sunanka? Jacob. Shekaran ka nawa a Sokoto?
Gaskiya.
Riƙe da kanka. Shekarun ka nawa a Sokoto? Tashi tsaye, tashi tsaye ka ga jama'a.
Ban kai shekara ba.
Baka kai shekara ba. Daga wace jiha ka zo?
Daga Taraba.
Daga Taraba. Dole ka abin nan kai magana da shi. Me ya baka sha'awa kake so ka shigo musulunci?
To, dama babana shi pastor ne.
Babanka fasto ne a can Taraba.
Eh, sunansa Michael.
Ya sunansa? Michael. To me yasa kai sha'awar kai ka musulunta?
To, ina ganin Christianity ɗin ne ba alamun gaskiya a ciki.
Allahu akbar. To
Kaga an ce mun Isa Almasihu shine Allah.
ka riƙa wannan.
An ce mun Isa Almasihu shine Allah. To, ni na checking a cikin Bible, ban taɓa ganin aya wanda ya nuna wannan magana ba. Na tambayi babana, na ce mishi ya nuna mini, shi ya ce mini ya na fara shaye-shaye ne, ina tambaye shi tambaya na shi.
Na'am. To fa.
Shine an ce mini sai ya zo ya samu shugaban Christianity ɗin na Taraba, ya yi mishi bayani. Shine shi ya ce mishi ai in mutum yana so ya zama wani ne din, to wani abun duniya ne kawai ya rufe mishi ido, ba wani abu ba.
To.
Shine an tashi an je an haɗa kuɗi ya fi 450,000. Sai an je an siya mashin, an zo an ce mai dama sun roƙi Ubangiji kuma Ubangiji ya nuna musu ni ba rayuwa na aljanna nake nema ba, ni rayuwa na duniya nake so. Saboda haka ga kayan duniya ɗin, amma kada ya yarda in zama musulmi.
To fa.
Shine na ce musu to, ni na ji, amma su yi haƙuri, ni zan tambaye su tambaya guda biyu. Tambaya na ɗaya, yanzu na karɓa wannan mashin da kuɗi ɗin, in na mutu za a iya je a tona babban rami a sa mini mashin ɗin da kuɗi ɗin? In na je gaban Ubangiji zan dinga hawan mashin yi wasa da kuɗi ne?
To fa.
Babana ya tashi ya ce kai, yaro ɗin ya haukace, a nemi igiya a ɗaure shi.
To fa. Allahu akbar.
Shine na ce to, tambaya na biyu.
To yanzu dai a taƙaice kai da kanka kai sha'awar zaka shigo addinin musulunci.
Eh,
To addinin musulunci yana da mabuɗi, shine kalmar la ilaha illallah.
to,
Ka ce la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shi kenan ka zan musulmi. Da zaran ka furta wannan kalma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka zama musulmi, ka zama daidai da mu.
To, eh,
Ka ce sunanka Jacob, kana da sha'awar sunan musulmi don in ka wani gari a gane kai dan uwa ne musulmi. Wani suna kake sha'awa?
eh, Muhammad.
Muhammad. Allahu akbar. To daga yau ka zama Muhammad. Allah ya ma musuluncin ka albarka. Kai ƙoƙari ka je za ka yi wanka yanzu, ba za ka ci abinci ba har ɗan mintunan da suka rage rana ta faɗi, ka kama baki. Za ka ci gaba da azumi yadda muke yi, sannan za ka yi salloli guda biyar. Wannan wanka da kai da za ka yi shine wankan shigowa musulunci. Kuma duk lokacin da idan kana da iyali ka sadu da iyalinka, to ba za ka yi sallah ba har sai ka yi wankan janaba. Ka koyi salloli guda biyar da muke yi, ka karanci abin da Allah ya baka iko na Alƙur'ani, ka kusanci uwanka musulmi domin sanin me musulunci yake buƙata gare ka. Duk abin da aka ce mu yi za ka yi, duk abin da aka ce kada mu yi kai ma za ka bar shi. Ka zama ɗan uwanmu, abin da ya shafe ka ya shafe mu, abin da ya shafe mu ya shafe ka. Allah ya maka albarka. Ka zama yau ka fi mu, domin kai yau babu zunubi ko ɗaya tare da kai. Mu kuma muna nan tattare da su da yawa, sai dai muna roƙon Allah ya gafarta muna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.